Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Tarko na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Shigewarta a cikin corridor ɗin ya yi daidai da ajiyar zuciyar shi. Sadiya wacce ke daga gefen shi ta waigo shi da sauri a cikin mamaki. Tambaya ya jefo mata, wannan yarinyar ɗiyar Baba Sama'ila ce ko kuwa riƙonta yake a gidan? Wani wawan kallo ne ta jefa mai tana ƙoƙarin miƙewa tsaye don barin falon saboda haushin da ya bata a lokacin. Daga gurin da take tsaye ta ce, kai da mutanen gidanku baka san su ba, sai ni ce zan san su? Fu ta wuce zuwa ciki ita ma. Ba tare da ta tsaya sauraron maganar takaicin da yake so ya sa ta ba. Dama ta zauna ne a gurin don su yi zancen auren da yake faɗa mata cewa zai ƙara in 2 months coming. Bai damu da tafiyarta ba illa tambayar da ke cin zuciyarsa a yanzun. A cikin ɗiyan gidansu kaf ashe akwai wacce ta ƙara gaba a karatunta kenan ake nufi ko kuwa? Amma kuma dai wannan yarinya ai tana da zubin irin na Mama Saratu, wato matar Baba Sama'ila. Hannunsa ya sa ya shafo kanshi zuwa haɓar sajen shi, daga haka ya fara wasa da 'yan sajen da ya bari a fuskar shi don fashion. Wa zai ba shi wannan amsar ne wai don Allah? Da kunya a ce wai har zuwa yanzu bai san komai ba akan matar da ya aura. ₦50 kawai ke a cikin aljihun shi, da ita kawai ya kwana, ya wayi gari da ita kuma. Yau Mama Sa'a ce da girki a gidan shi. Ga shi dole ya samo kuɗin cefane ya ba ta. Saboda ita bata damu, saboda ita bata da samu kamar Mama Ladi, wacce abubuwa ke shigo mata ta ko'ina. Ya duba sashin ɗan uwan shi mai tallafa mai, Baba Sama'ila. An ce bai kwana gida ba, mota ta lalace mai a daji da kayan mutane a cikinta. Don haka ya miƙe hanya zuwa gidan wani aminin shi da ke rafin Atiku. A tare suka yi wasan ƙasa lokacin ƙuruciyarsu shi da Malam Sani. Sai shi Malam Sani ya fara bin wani ɗan kasuwa zuwa Lagos fataucin shanu. Da haka har Allah ya sa ya zama wani abu a rayuwar shi, yanzu yana da shaguna da kuma tifar kwasar yashi da ake mai jigila da su. Baba Buhari ya yanke shawarar ya taka da ƙafa don ya je rafin Atikun gidan aminin nashi. Cikin rashin sa'a bai samu Malam Sani a gida ba. Don haka ya koma can gefe guda yamma da gidan Malam Sani, ya sami inuwar icen darbejiya ya zauna don ya huta gajiya, don dai ko ya koma gida bai san yadda zai yi ba don babu shi. Wani daga unguwarsu ne da ake cewa Audu Fari shi ne ya zo wucewa da mashin ɗin shi, ya gan shi zaune. Audu Fari ya ja ya tsaya don ya ji ko lafiya ya gan shi a nan unguwar. Bayan sun gaisa ne yake tambayar shi ko lafiya yake nan. A'a, lafiya lau Malam Abdullahi. Dama wurin Sani na zo, ga shi kuma baya nan, wai ya fita. To idan ka tashi mu je in rage maka hanya ko don gidan zan tafi. Kamar ya ce ya wuce, sai kuma ya ga cewa ai kawai gara ya hau don kar ya ƙara takawa karo na biyu kuma. A hanya suna tafe saman mashin ɗin Audu Fari Suzuki ɗan tsoho, sai wani ƙara yake yi. Baba Buhari ya ce, wallahi Malam Abdullahi, yau garin ba daɗi sam. A'a, har da ku Malam Buhari, kar dai in ce ko maganar mutane gaskiya ce da ake cewa ɗanka ya yi kuɗi amma sam baya taimakon ku. Da shi da matarsa ba sa barin kowa ya raɓe su wai. Asali ma dai babu ko ɗan uwa da yake zuwa gurinsu. Kai Baba Buhari ya jijjiga. Kai Baba Buhari ya jijjiga a bayan mashin ɗin tare da yin ajiyar zuciya ya ce, kai mutum, mutum abun tsoro ne wallahi. Ba ka da gadon mutum amma kana da gadon maganar shi. To ai kai Malam Buhari maganar daga cikin gidanku ya fara fitowa. Dan an ce uwar yaron ba ta da kirki sam, ba ta da yarda. Sam ba ta da yarda kuma ba ta yarda ɗan nata ya yi wa kowa alheri. Dan an ce har da kai ba ta yarda, wai don cikinka ya tallafa maka. Don kar ka yi wa kishiyarta da sauran yara lalura. Baba da ke bayan mashin murmushi kawai ya yi na takaici. Hannu Malam Audu ya sa a aljihu gaban rigar shi ya ɗauko ₦500 ya ba Baba ya ce, ka yi haƙuri da wannan Malam Buhari.
Ni ma ƙarfen tsohuwar motata ce na sayar, aka ba ni 2,000. Godiya Baba ya kama yi wa mutumin don ya san cewa Allah ne ya karɓa mai addu'ar shi, ya kawo mai Malam Audu ɗin. A 'yar kasuwar shiyya ya tsaya ya sai abin miya don ya kai gida. Da 'yar 50 ɗin da yake da shi ne ya haɗa ya ƙarasa siyayyar da zai yi. Ganin cewa 10 na dare ya yi, don haka ya miƙe don ya shige ɗakin shi ya kwanta. Amma still zuciyar shi na ƙara kwaɗaita mishi son ganin wannan yarinyar. Da kuma son jin daga bakinta ita 'yar waye a gidansu wai. Yana ƙoƙarin rufe laptop ɗin shi ne da yake aiki ya ji wayar shi na ƙara, da sauri ya kai hannun shi ya ɗauka, kar kiran ya katse. Sunan Salawatu ya gani, sai ya ji tamkar kada ya ɗauki kiran nata. Don ai wannan rashin hankali ne da za ta kira shi a wannan lokacin, bayan ta san cewa shi family man ne. Daurewa ya ɗaga wayar don bai san dalilin kiran shi da take yi a wannan lokacin ba. Da salamu alaikum ya fara magana, gaishe shi tayi da tambayar shi yanda ya koma gida. Cikin ƙarfin hali ya amsa da cewa lafiya ƙalau na koma, ya na bar ku? A hankali cikin wani irin murya mai ban tausayi ta ce lafiya lau sir. Sai ya ji ta sauke wani irin ajiyar zuciya mai ban tausayi. Sai kuma ya ji ta yi shiru. Tausayi ta ba shi sosai don ya san cewa Salawatu tana mutuwar son shi sosai a rayuwarta. Kiran sunanta ya cikin wani irin jan suna ya ce Salawatu, na faɗa miki cewa kada ki sa damuwa. Insha Allahu tunda na ce miki zan yi, ai za mu yi ne ko? Wani ƙasaitaccen murmushi ne ya ji ta saki. Shi kenan yanzu ka rufe gurbin da a da ka bani. Da na wata ne. Ya ce haba haba dai, ai kowa da matsayin shi a zuciyata. A gaggauce ya mata sai da safe, yana gudun kar yarinyar nan ta yi barci mai nauyi. Ba tare da ya ji komai daga gare ta ba don ya san ko ita wace. Ya ƙare da cewa ki bar zancen har sai mun haɗu a ofis gobe sai mu ƙarasa ko? Ta yi murmushi saboda zamanta tsohuwar gogaggiyar 'yar bariki. Ta fahimci cewa yana tare da wata mace ƙila a lokacin. Ok, don Allah ka riƙe amanar ƙaunar da ke tsakaninmu sir. Don wallahi ba zan iya rayuwa idan babu kai ba sir. Cikin gajiya da magiya irin na Salawa da take yi masa ya ce kada ki damu, zan cika alƙawari, take care, bye. Ɗib ya kashe wayar da ‘yar guntuwar tsakin shi, ya ɗan dubi wayar a hasale. Dan bai son mutum da yawan naci. Shi kuwa ya ɗaga kai ya dubi ƙofar corridor ɗin da zai sada ka da sashin shiga ɓangaren Minat. Juyawa ya zuwa ɗakin shi ya shiga wanka tare da ɗauro alwala, kamar yadda ya saba yi kullum kafin ya kwanta. Bayan na shiga ɗaki na samu guri na zauna, ba abin da ya zo min a rai sai tunanin sabon rayuwar da zan yi a cikin gidan nan. Gidan kuma ɗan uwana kuma mijina a yanzu. Babu abin da ya ƙara zo min a rai kamar yadda muka yi a ƙarshen rabuwana da mahaifina da Malam Tsoho a waje. Ƙofar gidanmu cikin 'yar rumfar kakan namu. Bayan sun umarce ni da cewa in je in yi haƙuri a kan umarnin da suka bani. Ni ma na yi musu alƙawarin yin biyayya ga umarninsu gare ni. Duk da a lokacin na gane cewa mahaifina dakewa ne kawai ya yi. Saboda a lokacin da yake lallashina ya riƙo min hannu. Na ji irin yadda hannun shi ke rawar maƙyarƙyata, na ce a hankali cikin muryar kuka, Baba ka yafe min, insha Allahu zan muku biyayya da kai da Malam kamar yadda kuka umarce ni da in yi. Yadda na ji babana ya ƙara riƙe min hannu a cikin tausayawa ya sa ni sa wani sabon kukan. Masha Allah Aminatu, ina alfahari da ke, Allah ya miki albarka a rayuwarki, duniya da lahira. Malam Tsoho da Anty Amarya da ke kusa suka karɓa wa mahaifina da amin ya Allah. Abin da ya sa ni zubar da hawaye kenan tare da ƙara dunƙulewa a saman sallayata. Motsi na ji tamkar ana nufo ƙofar ɗakin nawa a lokacin. Ɗaga kai ne na dubi tangamemen ɗakin nawa, sai na ji tsoro ya ƙara kama ni. Gabana ya shiga faɗuwa gab-gab a lokaci guda. A hankali na ji an turo ƙofar ɗakin, alamar cewa mutum zai shigo a lokacin. Daga wurin da nake kwance na tsira wa ƙofar shigowa ɗakin ido. Toshe kunnuwana na yi tare da rintse idanuna don tsoro. Ko gida ban yarda in kwana ɗaki ni kaɗai ba sai da mutum a ciki. Addu'a nake yi a hankali na neman tsari don a yadda na san gidan yayanmu yanzu sun daɗe da yin barci ko. Hango ni a ƙasa kwance cikin yanayin tsoro. Tausayinta ne ya kama shi sosai a lokacin, irin yadda ya ga ta maƙure guri guda cikin ban tausayi. A hankali ya tako har zuwa gurin da nake a kwance dunƙule ƙasa kamar yadda ɗa kan kwanta a cikin uwarshi a gefen gado. Cikin rintse idona, ƙamshin turaren yayanmu Abubakar da ya fi amfani da shi na ji ya daki hancina.
A hankali cikin sigar tausayawa ya yi magana da cewa, "Kina jin tsoro ne?" Ido na buɗe don gasgata idan shi ɗin ne da gasken a gabana lokacin. Saɓanin ɗazun da na bar shi zaune a falo, yanzu yana tsaye da bathrobe baƙa ne a jikin shi, mai laushi kamar jikin dabba. Bathrobe ɗin bai ɗaure da igiyarsa ba, sake suke suna rito. Abin da ya fitar mai da faffaɗan ƙirjin shi a waje kenan. A yadda Abubakar ya ga Mina sai ya ji wani irin sha'awarta da ƙaunarta ya shige shi a lokaci guda. Ajiyar zuciya ya sauke tare da ɗan shafo sumar kanshi zuwa fuskar shi da hannuwan shi. Takawa ya yi zuwa bakin gadon nawa ya zauna tare da faɗin, "Taso ki zauna, za mu yi magana ne." Ba musu na ɗan miƙe a hankali kamar yadda ya umarce ni zuwa bakin gadon ne, amma sai na zauna a ƙasa don ba zan iya gwada tsara da shi ba. Yana zaune ni ma ina zaune sama-sama ba zan iya ba. Yana zaune ni ma ina zaune sama, sam ba zan iya ba hakan ba. Murmushi ya yi wanda sai da na ɗan ɗaga kai don in ga me ya sa shi murmushin. A sanyaye ya yi magana ya ce, "A sama za ki zauna, zai fi ki saurare ni ai ko?" Ni ma cikin wani irin murya mai kama da raɗa na ce, "Nan ya ishe ni." A ɗan fusace ya ce, "Ba na son gardama fa a rayuwata." Ai kafin ya kai ƙarshen maganar shi har na ɗago zuwa bakin gado. Sai da na yi nisa da shi sosai sannan na ɗan zauna. Murmushi ya yi ya kaɗa kanshi ya ce, "Kin san ko yanzu ko a matsayin me iyayenmu suka maida mu?" Kaina da ke a duƙe na ɗan kaɗa mishi alamar i. "To kin sani, me zai sa ki ce haka?" Shiru na yi ba amsar tambayar nashi. "A haka za ki taimaka ma rayuwar nawa kamar yadda su Malam Tsoho suka ce dalilin haɗa mu a matsayin miji da mata?" Ɗan ɗago kaina ne na kalle shi don jin abin da ya ce wai Malam Tsoho ne ya ce haka. Wani kallo ya min wanda ya razana ni, sai na yi saurin duƙar da kaina ƙasa. Amma kuma ina mamakin jin Yaya Abubakar da bakin shi ke wa Malam Tsoho sharri. Ni Minatu ce zai ce wai an aura min shi ne don na dinga kula da shi? Ta yaya zan iya kula da mutum kamar shi wai ma? Wannan zancen nashi bai ko shiga ba, don mutum kamar shi zai ce yarinya ƙarama irina wai za ta kula da shi. Ban kai ƙarshen tunanin ba na ji shi yana cewa, "Ki tashi mu yi nafila sai ki kwanta, dare ya yi." Addu'o'i masu ma'ana ya dinga kwararo mana, yanda yake karatun ya sa ni hawaye a hankali. Shashsheƙar kukan da na fara yi ne ya yi daidai da shafa addu'ar shi. Ganin ina kuka ne ya sa shi ɗan ƙura min ido zuwa wani lokaci mai ɗan tsayi. "Tashi ki kwanta," ya bani umarni a cikin ɗaure fuska. Ba musu na koma can ƙarshen gado na maƙure guri guda kamar jaririya. Kashe fitilar ɗakin na ga ya yi, ɗakin ya koma duhu zalla. Ajiyar zuciya na sauke da na ji ƙarar jan ƙofar ɗakin, a zatona ya wuce. A zatona ya wuce ko? Mutum na ji ya hau saman gadon ta bayana, sai na ji ya rungumo ni ta baya cikin jikin shi tare da sauke wani irin ajiyar zuciya a hankali. Muryar shi na ji a cikin kunnuwana yana cewa, "Mene ne sunanki?" Mamaki ne ya kama ni sosai don jin tambayar da ya min. Amma ba lokacin mamaki don baƙon yanayin da ke baƙunta a lokacin. Daidai lokacin da ya ƙara matse ni a jikin shi. Bakina ya furta, "Aminatu, Minat." Tamkar a kunnuwana ya ce, "Ɗiyar Baba Sama'ila." Ban iya ba da amsa a bakina ba don saukar hannuwan shi da na ji a jikina. Duk musulmi na ƙwarai idan har lokacin tashin sallar asuba ya yi, da zarar wannan time ɗin ya yi za ka ji tamkar an tashe ka ne daga barci. Komai nauyin barcin da kake yi. A irin wannan yanayin ne Minat ta farka daga barcin da ya ɗauke ni tun daren jiya cikin kuka da magiya wa yayana Abubakar. A kan wasu abubuwan da tun muna yara ake mana horo a kansu na mu kiyaye yin su da wasu mazan. Amma sai ga shi yau yayana ɗan uwana jinina yana ƙoƙarin yi min shi a cikin wani irin yanayi. Farkawa na yi duk jikina yana min nauyi don ban taɓa sanin irin wannan rayuwar ba. Na daɗe a kwance ina son tashi amma nauyin jiki ya hana ni. Ga shi ina tsinkayo kiran sallah a can nesa da unguwarmu kaɗan. A cikin dauriya na ɗan miƙe zaune daga kwancen da nake. Wani irin zazzaɓi ne na ji ya ziyarci jikina wanda ya ƙara min nauyin jikina a lokaci guda. Da taimakon bangon ɗakin na samu har na kai bayin kamar yadda antina cikin hikima ta yi min hirar wata yarinya da irin abin da ya same ni a yanzun ya faru da ita. Hitar ruwan zafi na kunna wanda shi ya taimaka min har na ɗan ji dama-dama a jikina.
Sallah na gabatar inda nake zaune a takure, na naɗe ƙafana, babu abin da nake yi sai hawaye. Tiryan-tiryan abin da ya faru da ni a daren jiya tsakanina da yayanmu mafi daraja da ƙima a idon kowa na gidanmu. Abubuwan ne ya zo min a zuciya, wani irin tashin hankali na ji. Ƙara rintse idona na yi, na ido wasu sabbin hawaye masu zafi suna gangaro min a fuska. Macen ƙwarai ba ta son jikinta, Minat. Duk halin da take ciki za ta san yadda ta yi ta taimakawa rayuwar mijinta. Don haka kada ki zama raguwa a gidanki, ke ma ki zage ki zama cikin mata masu ƙwazo da fasaha aure. Maganar Anty Amarya ne ya faɗo min zuciyana cikin ire-iren nasihar da take min a lokacin da nake a gida. Don haka still jiki ba ƙwari na miƙe tsaye, tare da naɗe sallaya da na yi sallah a kai, wanda uncle ɗina ne ya bani da zan zo. Kicin na nufa inda na kunna gas na ɗora ruwan shayi cikin daurewa. Irish ɗin da na gani a gefe guda cikin store har sun fara ruɓewa. Na zaɓo na fara ferewa a hankali, jikina duk ba ƙwari. Kafin wani lokacin gidan duk ya gauraye da ƙamshin daɗi, saboda sinadarin da na sa a cikin girkin. Da ƙyar na samu na kammala haɗa komai saman dining table ɗin, don zuwa lokacin zazzaɓi mai ƙarfi ya rufe min ido. Ban yarda na kwanta ba a lokacin sai da na yi wanka. Na ɗauko wani baƙin jallabiya mai laushi da yawan stone a gaban rigar na sa. Ido rufe na faɗa gado, jikina na rawar sanyi, sai wani iri nake ji, duk kuma a tsorace nake a lokacin. Bargon da ke a gefen gadona na jawo na naɗe kaina a jiki, inda na rufe fuskata luf da shi. Tun dawowar Yaya Abubakar daga masallaci yau ya ji jikin shi ya mai wani irin nauyi, da kuma kasalar da ya saukar mai. Ba ɗabi'ar shi ba ne komawa barcin safe, sai ga shi yau ya tsinci kanshi da ƙara komawa barci da safe. Kwance yake amma mafarki yake yi da wannan yarinyar ƙanwar shi da jiya ta sa shi cikin wani halin rayuwa. Maciji ne mai wani irin siffa ke ta ƙoƙarin sai ya shiga ƙarƙashin wannan yarinyar da ke ta faman neman taimako. Muryar yarinyar ne ya ji daga cikin mafarkin tana cewa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Da ƙarfi ya ga macijin ya juya kamar hayaƙi ya bar gurin. Ita kuma ta zube a ƙasan gurin a sume, babu numfashi a tare da ita. Zumbur ya miƙe don mummunan mafarkin da ya yi da safen nan. Bakin shi na ɗauke da faɗin a'uzubillahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zaunawa ya yi a bakin gadon, sannan a hankali ya fara ɗan tariyo mafarkin nashi. Wani ƙaton maciji ne ke ƙoƙarin shigewa a jikin wannan yarinyar da ta shayar da shi abin mamakin da bai taɓa tsammanin samun shi gurin mace ba. A take kuma zancen mafarkin ya gushe mashi don tunawa da abin da ya faru tsakanin shi da yarinyar a daren jiya. No wonder yake ganin wasu maza kamar sakarkaru ga matansu. Abin da shi da farko bai taɓa sanin akwai shi ga mace ba da gaske. Ya ɗauka kawai cewa 'yan son mata ne da ke cewa wai mata suna suka tara. Wai wata ta fi wata. Daren jiya ya yarda daban yake a cikin dararen da ya sani a rayuwar shi. Bathroom ya faɗa don ya yi wanka saboda yau akwai aiki, Monday ne. Ga shi bai ɗauki hutu ba tun dawowar shi daga England, bai huta ba. Sanye yake cikin wasu fararen suit masu manya-manyan anini guda uku a gaban coat ɗinsu. Falon ya tunkara yana ɗauke da 'yar jakar aikin shi a hannun shi. Agogon hannun shi yake ta ƙoƙarin ɗaurawa a lokacin, sai kuma hancin shi ya shaƙo mai ƙamshi mai daɗin shaƙa a falon. Cikin mamaki ya kai idon shi a dining table ɗinsu. Abinci ya hango yau a gidan shi, har an kammala dafawa an ajiye duk wani abun buƙata da wannan safiyar. Bai tsaya ya yi mamaki ba don ya san cewa aikin baƙuwar ƙanwar shi ce ba dai Sadiya ba. In har bai manta ba, al'adar iyayensu mata ne tun 6 na safe an gama haɗa abin breakfast. Shi tun auren shi da Sadiya shekara 5 da watanni kenan bata taɓa haɗa mai breakfast ba, wai don zai tafi ofis ko kuma sun yi baƙi. Babu kowa a gurin, don haka ya ajiye 'yar case ɗin shi a falo. Cikin takun shi na ƙasaita ya nufi sashin ɗakinta. A kwance nake kamar yadda nake tun kwanciya na, ina ta maƙyarƙyatar sanyi daga cikin bargo. Daga cikin bargon yake hango yadda nake yi a fili, da sauri ya ƙaraso gurina yana faɗin subhanallahi. Bargon ya yaye, fuskata ya bayyana ina kwance naɗe wuri guda cikin neman taimako. Mafarkin da ya yi da ita da asuba ne ya faɗo mishi a rai. Ya tuna irin yadda wannan macijin ke ta ƙoƙarin son ya cutar mata a cikin mafarkin shi.
Da sauri ya riƙo ni zuwa jikin shi, abin da ya sa ni ɗan buɗe idona daga barcin wahalar da nake yi a lokacin. Hannun shi ya kai ya fara tattaɓa min jiki, cikin kiɗimewa yake cewa, ba kya jin daɗi kuma kika ƙi ba kya jin daɗi kuma kika fito yin girki? A hankali ya ƙara kwantar da ni gurin da nake a kwance da farko. Falon ya koma ya haɗo tea mai zafi tare da magani pain relief. Sai da ya tabbatar da cewa na sha shayin da ya haɗo min. Sai ya miƙo min magani tare da ɗan yi min addu'o'i a saman kaina. Ido ya tsira min, duk da a rufe idona suke, amma sai da na gane haka saboda yadda na ji a jikina. A hankali ya mayar min da kaina saman fulo tare da gyara min kwanciya. Ya jawo min bargo a hankali. Falo ya koma inda ya kwashi kalacin shi hankali kwance. Ɗakin Sadiya ya nufa, ya tura ƙofa a hankali, tana kwance saman gado. Kaya ne ko'ina a yashe a ƙasan ɗakin da saman kujerar da ke ɗaki. Wani tsamin dauɗa ne kamar kullum ya daki hancin shi, don ba yau ne farkon jin hakan ba a ɗakin nata. Kwance take rubda ciki, ta saki ko'ina nata wai tana barci. Wani takaicin wannan kwanciyar yayi ya kalle ta. Sunanta yake ta kira a cikin 'yar kasala, "Ke Sadiya, mene ne haka wai? Dalla gyara kwanciyarki mana." Miƙa ta yi tare da yin wani irin nishi, sai kuma ta fara 'yan soshe-soshe. Ta ɗan ɗago kai tana kallon shi, sai cewa ta yi, "Ka tafi kawai, idan na tashi zan rufe gidan." "Ke, don Allah tashi kin ji?" Cikin ɓacin rai ya ce hakan a kuma hasale. Miƙa ta ƙara yi tare da murginowa tana fuskantar shi. "Har za ka tafi kenan? Ki tashi ki rufe ƙofa, ba na son yawan surutu, please." Miƙewa ta yi don sanin cewa ba wasa a zancen shi. Ta miƙe ba don ta so ba ta tashi zuwa rufe gidan. Tafe yake tana bin bayan shi har zuwa falo, inda ƙamshin girkin da ya kwasa ya shige hancinta. Gurin dining ta juya ta ɗan kalla a hankali, inda ta hango kulolin abinci a saman tebul ɗin. Har ya sa kai zuwa fita waje, sai kuma ya ja ya tsaya ya ce mata, "Wannan yarinyar ba ta jin daɗin jikinta, please ki ɗan kula da ita kafin na dawo." Wani kallon raini ta mai ba tare da ta yi magana ba. Ta koma daga gefe alamar tana jiran shi ya fita ta rufe ƙofar gidan. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.